Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudurar Rayuwa. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bintin sun fito ita da Dije. Dije ce ta ce, ni bari na samu Nafif na wuce don ba zai yi mu tafi tare ba. Jinjina kansa ya yi tare da damƙo kuɗi cikin aljihun rigarsa ya miƙa mata, karɓa ta yi tare da yin godiya. Ganin Bintu na ɗingisawa ya sa shi ɗan duban ƙafar tata, cikin alamun tambaya ya kalle ta. Tuni hawaye suka fara zubar mata cikin shagwaɓar da take halittar ta ce ta ce, ba ita ce ta take min ƙafa ba. Kawar da kansa ya tare da cewa, to mu je gida a miki allurar tetanus tunda wajen ya yi jini. Kuma Allah ya sa ba ta gan ki ba. Ya faɗa yana ƙara haɗe fuskarsa. Shiru ta yi ba ta ce masa komai ba. Amma dai ta ƙudurta a ranta babu allurar da za ta tsaya ya yi mata. A inda suka bar su Yahaya a nan suka same su, Nafef ɗin ya ba wa Samuel, kana suka shiga motar. Kayan jikinsa ya cire ya dawo Abdallansa na ainihi, wanda har sai da ya ba wa Binti dariya. Sosai take jin dariya idan ta tuna shigarsa ta ɗazun, wanda a lokacin ba ta samu damar yin ta ba saboda yanayin da suke ciki. Kawai kallon ta ya tsaya yana yi saboda yadda ya ga dariya tana mata kyau. Ita kuma ganin ya zuba mata ido sai ta bar dariyar tare da haɗe fuska, wai don kar ma ya ga fuskar da zai ce zai yi mata allura idan sun koma gida. Wani ɗan murmushi ne ya suɓuce saman leɓɓansa amma bai bari ta gani ba. Ya gano ta sarai, ya san abin da take yi wa gudu, kuma allura ce sai ya yi mata ko me za ta yi. A haka suka ƙarasa estate ɗin. Tunda suka sauka ta ɓangaren da ɗakin yake, sai gaba ɗaya tunanin da hankalinta suka koma wajen. Sai yanzu abin yake dawowa kanta, wanda tun ranar da abin nan ya faru sai yau ta kuma jin shauƙin shiga ɗakin. Wani irin ƙwarin gwiwa take ji a tare da ita, tabbas sai ta shiga ɗakin nan, sai kuma ta gano menene a ciki, kuma sai ta gano mallakin waye. Haka nan take jin kamar buɗe ɗakin nan shine wata buɗaɗɗiyar hanyar sada ta da duk wani abu da take burin nema, ko ta ce suke burin nema. Ido ta zaro ganin mutumin da ya fito daga ɓangaren kamar almara. Haka take ganin al'amarin, wanda ya matuƙar hautsina tunaninta. Kafin ta fita daga mamakin ganin Daddy Habib da ta yi, sai kuma ga Daddy Mansur shi ma ya ɓullo ta can inda ya fi kusanci da ɗakin. Wai me ke shirin faruwa ne? Me yasa suke son birkita mata tunani? To a cikinsu waye? Ko duka su biyun ne? Me hakan yake nufi ne? Rintse idanunta ta yi yayin da harshenta ya shiga nanata inna lillahi tare da Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. A daidai lokacin da Abdallah ya gama sallamar Yahaya ya juyo don su tafi. Tsayawa yana kallon ta cike da mamaki yayin da ita kuma har lokacin idanunta suna rufe. Tana maimaita duk addu'ar da ta kama. Cikin nutsuwa ya juya yana kallon ɓangaren shi ma don ya san ko meye baya rasa nasaba da wajen, shi dai bai ga komai ba. Don haka kawai sai ya ja hannunta suka fara tafiya. Wanda sai a lokacin ne ta buɗe idanunta da suka kaɗa suka koma wata kala saboda tsabar damuwa. Binsa kawai take ba tare da ta san inda take taka ƙafafunta ba. Ita dai kawai ta gansu cikin falon Inno. Ba su sami Inno a falon ba, don haka kawai sai ya wuce part ɗinsa kai tsaye. Suna shiga ɗakin sai ya riƙo ta jikinsa, wanda hakan ne ya kuma haifar da wani irin rauni a zuciyarta. A hankali ta kuma cusa kanta a cikin ƙirjinsa tana goga fuskarta a kai, wanda ya riga ya gane wannan alamar ta ce da take nuna masa yanayin damuwar da take ciki. Hannunsa ya sa a bayanta ya shiga rarrashinta cikin salon rarrashi. A hankali ta shiga sakin wata ajiyar zuciya a jejjere tare da samun nutsuwa da salama, sai da ya tabbatar da nutsuwarta kana ya sake ta tare da nuna mata hanyar bayi. Cikin body language ɗinsa ya mata nuni da ta shiga ta yi wanka. Duk da halin da zuciyarta take ciki sai da ta ɗan tura baki tana ƙunƙunin rashin maganarsa. Bai kula ta ba ya fita daga ɗakin. Ɗakin da ya shiga tare da ɗauko mata kayan bacci da wasu abubuwan da ya san za ta iya buƙata. Ya fito yana ƙoƙarin shiga falon. Ya fito yana ƙoƙarin shiga falonsa sai ga Inno ta fito daga sashin Alhaji Baba ta ce, a'a Abdallah, ashe kun dawo. Cikin girmama matar ya ce, mun dawo Inno, amma ba mu jima ba. Ta ce, to madalla, ina fatan dai an yi nasarar abin da aka je nema. Ya ce, alhamdulillah Inno, insha Allahu an samu nasara. Tunda dai ga shi nan ya yi mata tofin da ya ba ta magunguna. Ya kuma ba mu lokacin komawa. Inno ta ce, to masha Allah, Ubangiji ya sa a dace.
Ya amsa da amin, kana ya shige, ita kuma Inno ta shige ɗakinta. Tunda ya koma ɓangarensa ya kasa samun nutsuwa, ita kanta Nafisar ba ta san shigowarsa ba, babu abin da yake damun zuciyarsa sai batun iyalansa. Yana son Laila da abin da ta haifa masa, bai san so ba sai a kan Laila. Bai san daɗin ɗa ba sai a kan abin da ta haifa masa. Wai waye ya yi masa wannan mummunan cutarwar? Tabbas duk ranar da ya yi ido biyu da wanda ya yi sanadin rabuwarsa da sanyin idaniyarsa, ba ya jin idan ya kama shi zai iya barinsa da numfashi. Babban abin da yake ba shi mamaki, ya aka yi aka san ya auri Laila da inda take zaune, kai har ma da gidan Suleiman ɗin da aka bi su. Sannan wannan mutumin da ya kira shi waye shi, me yake nufi da wannan tambayar da ya masa? Sannan ya aka yi ya san iyalansa sun ɓata? Anya kuwa ya kamata ya bar wannan magana? Tabbas yanzu ba lokacin zama ba ne a wajensa. Yana jin lokaci ne da ya yi zai fita don neman nasararsa. Yana ji a jikinsa ya kusa haɗuwa da farin cikinsa. Ya daɗe bai samu nutsuwar da ya samu a wannan karon ba, kuma a cikin wannan lokacin da ya gabata. Fuskar Bintu da Abdallah ne suka gilma ta idanunsa, murmushi ne ya suɓuce masa. Yana jin ƙaunar yaran tamkar jinin jikinsa. Yana jin mizanin ƙaunarsu na ninkuwa duk sakan a cikin zuciyarsa. Yana cikin wannan halin ne Nafisa ta ƙaraso inda yake, zama ta yi gefensa cikin nuna tsananin damuwarta a kansa. Ta ce, "Yallaɓai, ba ka jin daɗi ne?" Girgiza mata kai ya yi, ta kuma cewa, "To me ke damunka? Na ga dai kamar lafiya ka fita. Amma ga shi ga dukkanin alamu ka dawo da matsananciyar damuwa." Nan ma dai girgiza mata kai ya yi, ƙara matsawa kusa da shi ta yi tare da ɗan riƙo hannunsa ta ce, "Haba Umar, yanzu kana da wanda ya fi ni kusanci da kai wanda za ka iya kai masa damuwarka bayan ni? Don Allah ka gaya min abin da ke damunka yau ɗaya dai, ko ina da abin da zan iya taimaka maka da shi." Kallon da ya watsa mata ne ya ɗan so ya razana ta, amma duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta kuma langaɓar da kai tare da cewa, "Please Umar, talk to me, ko baka yarda da ni ba ne?" Wani rikitaccen kallon da ta kasa gane masa ya kuma watsa mata, kana ya ɗauke kanshi daga kanta. Shiru ne ya ɗan gifta, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Umar ya san halin Nafisa nesa ba kusa ba, ko ita bata san kanta yadda ya san ta ba. Ya daɗe yana mugun tunani a kanta game da al'amarinsa. Idan ya ce ba ya zargin ta ma, tabbas ya yi wa kansa ƙarya. Sai dai har yanzu bai kama ta da wani laifi makamancin wannan ba, bare ya tabbatar. To amma yanzu wayar mutumin ta zaburar da shi daga baccin da ya kwanta. Dole sai ya binciki Nafisa domin bai yarda da ita ba, ita kuma tunaninta kawai bai wuce ta yanda za a yi ya sanar da ita komai a kan lamarinsa ba. Cikin son yi masa dabara ta ce, "Wai ni ko Umar, ba ka tunanin lokaci ya yi da ya kamata mu nemi yarinya ko yaro a gidan marayu ba? Tunda har yanzu babu wani labari a kan samun haihuwata." Kallon ta ya cikin wani irin yanayi ya ce, "Me ya kawo wannan maganar kuma?" An zo wajen, dama so take ya magantu. Ta ce, "To ai ina ganin damuwar taka duk bata rasa nasaba da rashin haihuwarmu. Kuma ka ga ni ma ina buƙatar ganin ƙwaina a duniya kafin na mutu." Ta faɗa cike da alamun tausayawa kanta, irin tana cikin damuwar nan sosai. Miƙewa ya tare da watsa mata kallon tuhuma. Ganin yana ƙoƙarin barinta a gurin ya sa ta yi saurin cewa cikin muryar da ke son fashewa da kuka, "Yanzu Umar, kana so ka ce baka yarda da ni ba kenan, da ba za ka iya gaya min damuwarka ba?" "Ban yarda da ke ba, Nafisa." Ita ce kalmar da ta daki dodon kunnenta kafin ta dawo daga ruɗewar da ta tafi. Ya kuma yanko mata wata da cewa, "Nafisa, tabbas ban yarda da ke ba, saboda ina zargin ki da aikata min wani mummunan laifi. Kuma wallahi duk wanda na samu da saka hannunsa kan aikata min wannan ɓarna, to kuwa zan iya saka wuƙa na yanka maƙogwaron shi ko wane ne kuwa. Shi ya sa nake miki fatan kar ki kasance cikin waɗanda suka aikata min wannan babban laifi. Ko na ce kar ki kasance ke ce kika aikata min wannan mummunan laifi. Don haka ki rabu da ni, ba za ki samu damar jin komai daga bakina ba yanzun har sai ranar da asiri ya tonu gaskiya ta bayyana." Daga haka bai ƙara cewa komai ba ya fice ya bar ta a zaune cikin tafiyar sumar wucin gadi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta tsaya ta daina aiki. Duniyar kanta ta tsaya mata, ba ta ganin komai, ba ta jin komai a yanzun dai a cikin wannan yanayin. Lokacin da ya shiga ɗakin ba ta fito daga toilet ɗin ba, don haka wayarsa ya ɗauka. Kira ya tafi, bayan wucewar wasu ‘yan sakanni aka ɗaga kiran nasa. Daga can ɓangaren aka ce, "Yes oga."
A hankali yake magana cike da natsuwa. Ya ce, "Daniel, aikinka ya zo. Me wannan hoton da na turo maka ya dawo kamar yadda na gaya maka. Ya dawo kamar yadda na gaya maka. Akwai inda muke so ya mana jagora, to ka san dai aikin namu na sirri ne. Ina so duk inda ya shiga ka fita ka bi min shi har sai ka gano min wannan gida da na yi maka bayani a kansa. Don haka ina so ka zama cikin shiri ka kuma saka ido a kan shiga da fitarsa. Don kar ya je ba tare da ka sani ba." Daga can ɓangaren Daniel ya amsa masa cikin ladabi, kana suka yi sallama. Yana sauke wayar daga kunnensa tana fitowa jikinta ɗaure da ƙaramin towel. Ta rufe wani a kanta, babu abin da take sai tashin ƙamshi mai sanya zuciya nishaɗi. Ganinsa a zaune a ɗakin ya sa duk sai ta diririce, jan towel ɗin da take a ƙoƙarinta na ganin ta kuma sauko da shi ƙasa, saboda yadda cinyoyinta da ƙwaurinta duk suke waje. A garin son rufe ƙasa ta buɗe sama ba tare da saninta ba saboda hankalinta yana kansa. Ba ta so ta yi wani motsin da zai sa ya gane mata jiki. Ɗan lumshe idanunsa yana mai jin wani abu na tsirgo masa har can cikin tsakiyar kansa da gangar jikinsa. Bai taɓa shiga cikin irin wannan yanayin ba, bai kuma taɓa sanin zai shiga ba. A tunaninsa wannan ƙwailar yarinyar ba ta da abin da za ta iya sawa yanayinsa ya sauya. Miƙewa ya yi don ƙoƙarin kaucewa haɗarin da Bintin take ƙoƙarin saka shi, ita kuma ganin ya nufo ta a tunaninta wajenta zai zo, saboda tana kusan ƙofar toilet ɗin. Don haka sai ta kuma jan towel ɗin ƙasa, wanda hakan ya sa gaba ɗaya ta yaye saman. Ba tare da ta kula da hakan ba, gaba ɗaya ji ya yi ya kasa control ɗin kansa. Anya kuwa yarinyar nan ba da gayya take yin abun nan ba? Haushin abin da take yi ne ya sa Abdallah maimakon ya wuce ta ya shiga toilet ɗin kamar yadda ya yi niyya da farko, kawai sai ya sa hannunsa ya fizge towel ɗin da take ta kankanbar rufe cinyoyinta da shi. Wata irin ƙara ta saka tare da faɗawa jikin shi ta cukwikwiye shi tana ɓoye halittunta. Bai san sanda wani shu'umin murmushi ya kuɓuce masa ba, wanda har sai da kumatunsa suka loɓa. Kukan da Bintu ta saka shi ne ya dawo da shi cikin hankalinsa. Da sauri ya sake ta ba tare da ya iya kallon ta ba, ya shige cikin toilet. Yana wani killer smile wanda ni kaina na kasa gane na meye, shi dai ya san manufar abinsa. Da sauri ta sunkuya ta ɗauki towel ɗinta ta ɗaura, kana ta nufi inda kayanta suke. Ɗaga rigar da ya ɗauko mata ta yi za ta saka, amma sai ta ƙara ganin ƙanƙantar rigar. Ita fa a iya ɗakinta kawai take saka irin wannan kayan. Amma shi ya kama ya wani ɗauko mata su don kawai ya yi mata wayo ya dinga. Tura bakinta ta yi tare da hararar ƙofar bayin tamkar manyan idanunta za su faɗo. Gaba ɗaya haushin kanta take ji da ta bari ya mata irin wannan ta'adi. A fili ta ce, "Yo ai dan ya ga ina kwana a ɗakinsa ne shi ya sa duk yake min haka. Ka ga mutum sumi-sumi da shi kamar ba zai iya wannan iskancin ba." Fitowarsa ce ta sa ta yin shiru tare da hayewa saman gadon ba tare da ta saka rigar ba. Rufe kanta ta yi gaba ɗaya da tattausan blanket ɗinsa. Bai kalle ta ba, ya yi abin da ke gaban shi cikin natsuwa ya gama shirinsa, fita ya yi daga ɗakin. Jin fitar tasa ne ya sa ta tashi cikin sauri ta zura rigar tare da sake komawa ta rufe kanta ruf. Dama sun tsaya a hanya sun ci abinci, don haka ba ta da yunwa. Tana jin lokacin da ya dawo ba ta yi wani motsin da zai nuna masa cewa idanunta biyu ba, amma shi ya san ba bacci ta yi ba. A zuciyarsa ya ce, "Yanzun zan yi maganin ki." Allurar tetanus ya haɗa a sirinji, kana ya ɗauko tofinta da malam ya bayar da magungunan da zai zuba a ciki, ya nufo kan gadon ba tare da ta san abin da yake yi ba. Don har bacci ya fara ƙoƙarin ɗauke ta. Ji ta kawai ya yaye bargon yana cewa, "Taso ki sha magungunanki." A hankali ta buɗe idonta tana kallon hannunsa, sai a sannan ta gane maganin da yake nufi. Shi ya sa ba ta yi musu ba ta tashi zaune tana ta faman jan bargon jikinta don kar ya gane mata jiki. Haka kuma ta kasa kallon fuskarsa, shi ko gogon naku ko a jikinsa. Sai ma haɗa fuska da ya kuma yi yana haɗa mata magungunan da za ta sha, miƙa mata ya yi tare da cewa ta yi bismillah ta sha, ta kuma shafa a jikinta. Sai da ta gama shan tofin har tana ƙoƙarin komawa ta kwanta ya dakatar da ita.
Ɗan tsayawa ta yi ba tare da ta dubi inda yake ba, shi kuma hakan ne ya ba shi damar soka mata allurar ba tare da ta ankara ba. Rintse idanunta ta yi saboda jin shigar allurar cikin fatar ta, hannunta ta ɗora kan nasa. Hawaye wani na korar wani. Sai da ya gama ya leƙa fuskarta ya ga yadda ta caɓe da ruwan hawaye ya ce, "Yarinyar nan, yaushe za ki daina kukan allura ne?" Tura ɗan mitsitsin bakin da ta yi tana ƙunƙuni kafin ta maida shi ta ji wani sabon al'amari daga ɗan gidan Abubakar, jikan Balarabe. Kuma yayanta, garkuwarta, mijinta Abdallah. Sarrafa harshen da ya shiga cikin bakinsa da wani irin salo mai matuƙar tsayawa a rai da zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.